Hangen dala ba shiga birni ba.
Kira ga majalisar dokoki, lalle lalle a kafa kwamiti akan shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, yadda aka dakatar da na Rano, shi ma a suspension ɗinsa.
Wannan shine dama abin da muke so mutanen Kano su gane. To yanzu dai gashi nan an sha kanwa, kwannafi ya kwanta.
Na samu mutane yau a mazaɓata sun zauna an yi taro da su a ɓangaren Kwankwasiya.
Ana baku, to za mu binciki shugabanninku mu tabbatar ana yi ko.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan tafiyar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi zuwa ƙasashen Brazil da Japan, yanzu haka dai jam'iyyar hamayya ta ADC ta ce shugaban ya yi tafiyar ne lokacin da ƙasar ke buƙatar kulawa ta musamman. Cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ya ce a yanzu ƙasar nan na cikin matsananciyar buƙatar kulawa, amma shugaban ƙasa ya fice ba tare da ya yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki ba. A don haka a cewarsa ya zama wajibi jam'iyyar ADC ta ɗaura ɗamara wajen ganin ta kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC a kakar 2027. Wannan dai yana zuwa ne lokacin da wasu wakilan al'umma ke shan yabo bisa ayyukan raya ƙasa da al'ummar suke cewa sun gani a ƙasa, musamman da a ƙaramar hukumar Wudil. Jamilu Ayaye mai yashi ke godiya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Musamman titin nan da ya tashi na bypass ɗin kasuwar Darki da kuma wanda ya fito ta layin gidan Allazai, musamman kuma katafaren aiki da ya asibitin Wudil na emergency da kuma sauran aikace-aikace wanda ya kawo ƙaramar hukumar Wudil, wanda nan ba da daɗewa ba zai zo ya ƙaddamar da su. Wannan ne yasa jagororin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Wudil suka zo suka tarbe shi, suka yi tururuwa da magoya bayan su gurin taron wannan jajirtaccen sanata wanda dama mun kyauta zaton zai aikata wannan abu na kawo wannan yanki namu alkhairi mai albarka, musamman tsohon ɗan majalisar Wudil Yusuf Ibrahim Lajawa, tsohon ɗan majalisar Wudil Nu Abdullahi Acika, tsohon kwamishinan sufuri kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Wudil Alhaji Sale Kausani, ga kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Wudil Alhaji Mutari Garba Jarki, ga kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Wudil Haladu bin Ishaq, ga kuma tsohon sakataren mulki na ƙaramar hukumar Wudil wato Umar Darki, ga kuma tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Wudil yayana babana Mutar Abba Darki, ga kuma tsohon mukaddashin shugaban ƙaramar hukumar Wudil Alhaji Rabiru Dan Kaza, ga kuma wakilin Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil wato Engineer Muhammad Uzairu, da kuma tsofaffin kansuloli, ga kuma dattijan jam'iyya Alhaji Baffa Sale. Wayannan mutane muna godiya a madadin sanata Distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Bayan nan ba zan manta da babban darakta a gidan Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila wato Honorable Fata Jigaware, ga kuma muƙaddas babban PA, babban coordinator wato abokina amini na Naji Dan Fadal, su ma sun zo sun yi tururuwa da magoya bayan su an tarbi mai girma Distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Wannan shi yake nuna a fili cewar mun samu jajirtacce. Mun sha nuna mutane cewar mutumin nan mutumin arziki ne, mai aiki ne, mai kishin yanki ne.
Ba wai iya Jamilu Aya ya mai yashi ba da ke yabo ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma dai shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙaramar hukumar Bunkure ɓangaren mai kayan marmari, wato Alhaji Yara Barkum, godiya yake ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa yadda ya gwangwaje su da kujerar umara.
Muna daga cikin waɗanda muka rabauta, musamman ma ni da kuma ciyaman na APC na ƙaramar hukumar Bunkure, Janarano Janakibiya, wajen a taƙaice kowane gefe na shugabanci na ɓangaren tsarin jam'iyya na APC da na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, mun rabauta da wannan kujera ta zuwa ƙasa mai tsarki Saudiya domin mu je mu yi aiki na umara. Bayan nan da wasu daban-daban gefe da gefe, wanda a halin da muke ciki nan ba da jimawa ba za a tafi Bajino. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya guna min wannan lokaci, kuma ina yaba masa a matsayinsa na jajirtacce mai lura da hangen abin da ba kowa ne yake iya sanin me zai faru ba sai ta zo kansa. Irin ayyuka daban-daban na alkhairi kuma yadda ya saba, daga inda ba a zata sai ka ji shi, sai ka ga abubuwan sun tafi daidai da yadda ake son su, musamman ɗalibai 'yan makaranta da shauran masu mukamai ko neman wani abu, sai ka ji ya faɗa ta gurin ya taimaka. Babu dare, babu rana, babu wani lokaci da ba Zai iya saurarar koke na bai waiwaya ya kallaci ta yadda zai maganta wannan abu. To mu musamman da muke tare da shi muna gode masa domin yana ɗaukaka darajar mu ta hanyar sa mu a gaba akan al'umma daidai gwargwado da duk irin abin da ya taso a aikace muna yabawa da yadda yake.
Kalaman na Alhaji ya rabar na zuwa ne a gabar da su ma ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam ke yabo ga nasu wakilin, kamar yadda hakan ke fita ta bakin hadimin sa, wato Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata.
Bisa gani a ƙasan da Kanawa suke yi, suke wa mai girma gwamna kirarin "Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi." Don haka mu ma Kura Madobi Garin Malam, dan majalisar mu na tarayya Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi, kuma yana ci gaba da aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'ummar ƙananan hukumin Kura Madobi Garin Malam. Bangaren ilimi ya taɓa, ɓangaren tallafawa mata, maza da matasa ya taɓa, gina tituna faɗin ƙananan hukumin Kura Madobi Garin Malam ya taɓa. Musamman ko a baya-bayan nan mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya yi zama da ESES na ƙananan hukumin Kura Madobi Garin Malam don tattauna muhimman abubuwan da za a ciyar da ilimin al'ummar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam gaba. Honorable Yusuf Umar Dattu Kura yana tsayawa tsayin daka a zauren majalisar ƙasa, duk wani haƙƙin 'yan ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam ya ƙwato ya zo ya danƙa musu. Ina so in tabbatarwa da duniya cewa 'yan ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam sun yadda sun amince ba su taɓa yin ɗan majalisa kamar mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ba. Yau tsawon shekara 30 kenan, lungu da sako mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya gudanar da aikin da ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka. Don haka mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, a wannan wakilcin naka komai ake buƙata kayi. Mu ma mun ce kamar yadda gwamna ya cika gwarzo, kai ma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ka cika gwarzo.
Batun na Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata ya yi daidai da na shugaban ƙungiyar Umar Datti ka ƙara, wato Dauda Mai Kayan Miya Kura, da shi ma ke bayyana gamsuwa da wancan wakilci.
Ayyuka na alkhairi da yake malalo mana a wannan santoriya tamu ta Kura Madobi Garin Malam. Shi isa muka ce ba za mu sake mu saki maciji a yayi ba, lalle lalle sai mun yi kira ga wannan dan majalisar tamu 2027 ya kuma fitowa takara domin ya ci gaba da ceto mutanen Kura Madobi Garin Malam. Tunda aka so mu dimokuraɗiyya ba a taɓa dan majalisar da yake zuwa yake malala ayyuka a wannan santoriya tamu ba sai Honorable Yusuf Umar Datti. Idan ka ɗauki tituna, tunda aka fara dimokuraɗiyya ba mu taɓa ɗan majalisar da imana tituna a wannan santoriya tamu ba. Kura ta sha tituna, sannan Garin Malam ma ana can ana yi, an kawo sololi, yanzu kawai ana zuba kwalta za a ɗaura sololi a ci gaba da haska al'umma a cikin wannan santoriya tamu. Sannan daga nan za mu koma garin Madobi, shi ma a malala musu ayyuka na tituna. Wannan ɗan majalisa tamu duk da haka bai ƙasa gwiwa ba, 'yan kwana-kwanan nan ya ɗebi matasa sama da guda 100 aka koya musu yadda za a yi lemo, aka ba su jali na naira 50,000 su je su tsaya da ƙafarsu. Wannan ɗan majalisa tamu duk da haka wani salo da ya fito da shi, sallama alkhairi, sallama Honorable Yusuf Umar Datti, kana gida zaka ji waya, in ba a samu wayar ka ba za a zo kafa da kafa a yi sallama da kai, a ce ka je guri ka za ka karɓi taki. Wannan abin da Honorable Yusuf Umar Datti ya yi shine ake cewa kyauta da dama hagu bata sani ba. Sannan wannan ɗan majalisa tamu ayyukan alkhairi ba a bar shi a baya ba. Haka shine ɗan majalisar da ibada mota, ibada ɗan sahu, ibada mashin, ya bada injin markaɗe, ya bada injin ban ruwa, ya bada keken ɗinki, ya ɗau nauyin karatun matasa, ya gina makarantu, ya gyara mana asibiti, ya yi aikin ido kyauta. Sannan kuma shine ɗan majalisar da ya ɗau nauyin karatun yara tun da kan firamare har zuwa jami'a.
To amma Dauda Mai Kayan Miya Kura na wannan yabo ne lokacin da Abubakar Waradu Sheka ke cewa suna da shakku kan wakilcin Gaya Ajin Gida Albasu, a don haka suke da sabon hange.
Matasan karamar hukumar Gaya Ajingi Albasu sun fito da Honorable Shamsu Ubala Gaya, dan arziki irin albarka, wanda yake taimaka musu, wanda yake zuwa garin ya cike ya kirawo abokanansa, menene matsalar ku, menene matsalar gari. Wannan abin alkhairi ne, irin ku ake buƙata, ko ba zaɓar ka akai ba, ba mai mulki ba ne kai, amma kake hidimta al'umma. Har suka gane cewa ka ma fi mai mulki, dole yanzu suka fito da shi takarar majalisar tarayya Gaya Ajingi Albasu, kuma da izinin Allah zai yi nasara a wannan zaɓe da za a yi na 2027. Irin su ake buƙata. Honorable Shamsu Ubala Gaya yana zuwa asibiti ya taimaka mutanen Gaya Ajingi Albasu. Shamsu Ubala Gaya Diop yana zuwa makarantu ya taimaka. Ka gaji arziki dan arziki irin albarka, baiwar kyauta Allah ya baka. To wannan shine mutanen Gaya Ajingi Albasu da na yan Kwankwasiya da ADC da dukkanin wata jam'iyya suka ce su sun gamsu cewa Honorable Shamsu Ubala Gaya dan arziki irin albarka, tun da ladan siyasa a Duniya yake, baka da mugunta, baka da kyashi, kana tallafa musu. Billahi azim la ilaha illa huwa, irin hirimta da yake ga Ajingi Albasu, babu wani ɗan siyasa a yankin da yake ta har wanda aka zaɓa ya gudu. Gali Fanda, ba abin da kake yi, ka guji al'umma ka wanda suka kashe maka kuɗi, baka taimake su ba, ba wani aiki, ba wani kawo constituency project na wani yanki, ba abin da kai, ka gudu. To billahi azim la ilaha illa huwa, muna gaya ma ko gobe aka sa zaɓe sai talaka ta kai ka Laraba, ba za ka ci zaɓe ba. Gai Ajingi Albasu Diop ake yi. Muna so mu gode Allah, mu gode wa Kawu Messi yadda kake ƙoƙari da haɗa kan mutane da 'yan social media a wannan na gida don Honorable Shamsu Bala Gai Diop, dan arziki irin albarka. Wannan abun ko ba za a yi nasara, za a ci zaɓe da izinin Allah, domin Diop mutumin kirki ne. Gai Ajingi Albasu ba ku taɓa yin ɗan siyasar da yake zuwa yake tallafa muku ba sama da wannan gaya. Bawan Allah nan taimako ike ne bil haƙi, kowa ya riga ya sani. Kab yanzu karamar hukumar Gaya, in dai Diop ya shigo garin Gaya da fifi ake, ana zuwa yana taimaka al'umma. Diop ba shi da wulakanci, ba shi da girman kai.
Sai dai kuma ficewar Abubakar Waradu Sheka ne sai ga Adamu Hamdallahi Albasu na cewa yanzu haka komai ya daidaita dangane da sauke nauyin al'umma daga wakilin su Honorable Gali Mustapha Tijjani.
In sanarwa al'ummar ƙaramar hukumar Albasu mun samu cikakken haɗin kai a ƙaramar hukumar Albasu tsakanin shugabanninmu waɗanda muka zaɓa a matakai daban-daban, musamman ma mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Albasu Gaya Ajingi, mai girma Alhaji Gali Tijjani Mai Nasibi, da kuma mai girma ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tayar Hungu, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Albasu Alhaji Garba Aliyu Hungu. To yanzu ƙurun kus magana ta ƙare, masu zuwa su yi munafuci tsakanin can da nan don su ci abinci, yanzu ƙofar cin abincin ku ta toshe, domin yanzu ƙaramar hukumar Albasu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wanda ike a gidan Alhaji Garba Aliyu ciyaman shi yake a gidan ɗan majalisa Alhaji Tijjani, wanda ike a gidan mai girma Alhaji Musa Tayar Hungu shine a gidan mai girma Alhaji Gali Tijjani Mustapha, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya namu. Kuma in Allah da Alhaji Gali Tijjani Mustapha, kamar yadda al'ummomin ƙananan hukumomin nan uku Albasu Gaya Ajingi suka dangwala ma ƙuri'a da ƙuri'a mai yawa a zaɓe mai zuwa ma, Alhaji Gali Tijjani kai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa, dan mu Albasu Gaya Ajingi babu canji. Ba don komai na faɗi haka ba, tun da ake zaɓe na wakilai a majalisar tarayya Albasu Gaya Ajingi ba a taɓa zaɓen ɗan majalisa wanda i kawo ci gaba a cikin ƙanƙanin lokaci irin mai girma Alhaji Gali Tijjani Mustapha. Sannan mu a ƙaramar hukumar Albasu mun yi dacen ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tayar Hungu, wanda kullun yake shauraren koke-koken jama'a. Sannan ga dattijan arziki shugaban ƙaramar hukumar Albasu Alhaji Garba Aliyu Hungu. Da wannan muke roƙon mutanen ƙananan hukumomin Gaya Ajingi da ku sake ara mana rana.
Adamu Hamdallahi Albasu kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda Rabiu Eme ya kasa yake cewa Kumbotson ta rabauta da ayyuka daga wakilinsa na jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki.
Ina sake gode wa ɗan majalisar Kumbotso Madam Ibrahim Zawaciki yadda yake ta ƙoƙari a wannan ƙaramar hukuma ya inganta harkar ilimi, ya inganta harkar lafiya. Hakika kuma ya cika gwarzo, domin na shiga mazabar ɗan Maliki na ga yadda yake gini na bulok na makaranta wanda aka yi aji huɗu sama da ƙasa, aji biyu. Wannan hakika 'yan wannan mazaɓa sun ce a yi ma godiya. Sannan a wannan mazaɓar ta ɗan Maliki na shiga Sheka inda na je asibitin su na ga ɗakin haihuwa karɓa haihuwa da ya gina. Wannan hakika su ma 'yan wannan guri na Sheka sun ce a yi ma godiya. Sannan na sake tafiya ba ta kayi inda nan ma na je na tarar da gini na bulok da ya yi a makaranta. Wannan hakika Madan Ibrahim Zawaciki ka cika gwarzo, domin ka inganta harkar ilimi, ka inganta harkar lafiya. Satin da ya wuce na zo na faɗi mazaɓaffan shekara na aikin asibiti da kai, na zo na faɗi mazaɓar Ciranci na aikin asibiti da kai. Ina nan zan ci gaba da bibiyar ayyukan da kake a wannan karamar hukuma na alkhairi. Al'umma suna gode maka bulaliyan majalisa. Kuma jiya na ga ka gayyaci mutane 'yan majalisa sun je mazaɓaffan shekara inda aka duba wannan asibiti, shi ma ake so a kawo aikace-aikace na alkhairi domin al'umma. Wannan shi al'umma suka zaɓe ka, kuma ka ci gaba da wannan aikin. In Allah so ya yarda 2027 za mu tsaya mu yi addu'a Allah ya sake tabbatar maka da wannan kujera.
Rabiu Eme ya kase kenan, wanda gusawarsa ne kuma sai ga Ibrahim Amas Flyover na cewa jagorancin da Kwankwasiyya ta samar na fitar da jihar Kano kunya ta kowace fuska.
Nasarori masu ɗimbin yawa wanda zaɓaɓɓen gwamnan mai daraja, mai kishi, mai gwagwarmaya, mai son gina al'amuran al'ummar jihar Kano. Gwamna, muna gode maka domin ba mu yi mamaki ba, domin yadda ka gaji madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Da wannan nake gode wa Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kaga sanata mai adalci wanda lokal gamman ɗaya da yake.
Sanata ya kai state a kudu, Sanata Rufai Sani Hanga, Allah ya albarka. Ina ƙofa bawan Allah, ina gode maka. Ina Jobe, kaga wanda ba su iya munafurcin siyasa ba, to Allah ya muku albarka. Mu asalin 'yan Kwankwasiya muna gode muku. Sannan wanda suke ƙananan maganganu da 'yan kan katanga da sauran masu yi mana hassada, ku kiyaye mu. Daga Ibrahim Hamas Fly Over tashar Rami. Da wannan nake gode wa kwamishina yaɗa labarai. Baba, ka ci gaba da abin da kake, direbobi suna gaishe ka, suna ma barka da Juma'a. Da wannan nake gode wa Alhaji na goda bawan Allah. Sannan ina gode shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Adalci, ina gode ma Hashin Dungurawa. Sannan ina gode wa kwamishinan matasa Mustapha bawan Allah, wanda yake jibanta al'amuran matasan jihar Kano, Allah ya albarka. Da wannan nake gode wa kaf 'yan Kwankwasiya na jihar Kano. Sannan Allah ya yi albarka kuma ya kawo tsari mai kyau abu 'yan jam'iyya tsofin shahadawan Kwankwasiya.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin leƙawa dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC, za mu leƙa ƙaramar hukumar Gabasawa, inda matashi Isaac ɗan Labaran ke yabo ga shugaban ƙaramar hukumar bisa yadda ya ce kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Pharmacist Sagir Usman Abubakar, ciyaman, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da tsarin da aka yi dan a bambara kunci daga 'yan jam'iyya. Wannan empowerment da ka gabatar na mutum 90 da suka rabauta da naira 50,000 50, wannan abubuwa ne wanda mai girma gwamna yake da buƙatar a isar da sako har ƙasa. Sannan raba babura ga kamsilolinka guda 14, wannan abubuwa ne wanda za su taimaka kamsiloli wajen su shiga loko da sako su gano maka ayyukan da za a yi wa al'ummar Gabasawa, a yi su cikin sauri don a taimaka wa al'umma.
Ma sautari wasu kan yi mamakin cewa ya ake ɗan Labaran yake cewa ana aikace-aikace a ƙaramar hukumar Gabasawa.
Na gaya ma ni ɗan bibiya ne, ba na faɗar son zuciya, duba da yadda muka tabbatar da cewa idan ka yi wallahi sai mun faɗa, domin mu fa 'yan ataka da kafa ne don a tabbatar da nasara. Sannan in gode wa ma'ajin Gabasawa Alhajin Tafani ka tashi, duba da yadda kake taimaka mana mu ci gaba da bayyana ayyukan da mai girma gwamna yake wa al'umma. Sannan mu gode wa Pharmacist Sagir Usman samar da katafariyar Islamiyya. Sannan ja'in da Allah zai baka iko ka je Gabasawa ka ga yadda aka yi wa SPS gini na zamani, makarantun da suke cikin Gabasawa. Wannan bawan Allah sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ya raba wa 'yan midiya yadda aka yi musu atina Adamu, aka raba musu wayoyi masu tsada Android dan su bayyana ayyukan da mai girma gwamna yake a jiha, da shi kuma Pharmacist Sagir Usman Abubakar yake yi a Gabasawa. Ina daɗa godewa Pharmacist Sagir Usman yadda yake ta ayyuka na jibintar lamarin al'umma Gabasawa Local Gamma, siyan filaye a saka su a matsayin ƙarin makabartu. Wannan abubuwa su ne wanda ya kamata a taimaki al'umma, kada a yi kamfa, kada a yi kunci. Wannan tsarin da kake, Pharmacist, Allah ya sa sauran ciyamomi su koyi da Gabasawa, duba da yadda kake jibintar lamarin al'umma ƙaramar hukuma.
Ishaq ɗan Labaran kenan na jam'iyyar NNPP. A batun jam'iyyar APC kuwa, Sadi Mamman Garin Babba ya shigo da ƙara wa daban Makuba wajen yin duba kan halin da 'yan jam'iyyar ke ciki a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Ina kiran uwar jam'iyya ta jiha, dan Allah dan Annabi Abdullahi Abbas. Na samu mutane yau a mazaɓata ta Garin Babba sama da mutum 40 sun zauna an yi taro da su a ɓangaren Kwankwasiya, za su bar jam'iyyar nan. Sun ce su ba za su yadda da wannan cin kashi ba, amma na kirawo su mun zauna da su, na ce me ya sanadin barin wannan jam'iyya? Sun ce ba za su yadda da wannan wulakanci ba, yan antifati ne za su ɗauki gaba. Sai na ce su yi haƙuri su saurari Abdullahi Abbas, tunda mutum ne ba mai cin amana ba. Duba da yanayin tiritirin da ake ciki, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Garin Malam a mazaɓar Garin Babba gwal ce, ita ake yi, ana tare da ita, amma wannan abun ya sa mutane fa sun dare. Yanzu na tara mutum 40 ɗin nan, duba da yanayin da ake ciki yanzu. Amma babban abin da imin daɗi, kwamandan Hizba da ya sauka tsoho ya kawo tallafinsa, ya zauna da su, ya ce su yi haƙuri. Kuma daman kwamandan Hizban nan na ƙaramar hukumar Garin Malam da aka cire yake da 'yar wata dama, ya riƙe jam'iyyar a ƙaramar hukumar Garin Malam gaba ɗaya. In dai ka zo kan magana APC, ko ina ina sa hannunsa, baya wulaƙanta mutane. Sannan dan Allah dan Annabi, na kuma jin ciyaman ɗin Kwankwasiya ya yi zama a kan Santa TV ɗinmu da aka sayar na Garin Babba, yara suna karatu sun koma suna karatu a waje. Dan Allah dan Annabi, kwamandan Hizba, ku shigar da korafi gurin manyanmu, a yi a karɓo wannan Santa TV, domin mutane ba za su yi ba akan Santa TV nan, suna nan suna karatu a waje, a karɓo musu Santa TV nan. Wannan abubuwan fa da mutanen nan suka yi, su ba suke jawo jam'iyyar nan bakin jini, ana santa.
Ba wai iya Sadi Mamman Garin Babba ba, dama dai ana ganin dangantaka ta yi tsami tsakanin ɓangarorin siyasar Sanata Barau Jibrin da kuma tsagin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a kallo irin na Musubahu a tanda na ganin tsarin Sanata Barau Jibrin ɗin shi ne mafita a APC Kano.
To yanzu dai gashi nan an sha kanwa, kwannafi ya kwanta, mutane sun san waye Sanata Barau Jibrin Male, sun san waye Nasiru Yusuf Gawuna. Na farko an gaya mutane Sanata Barau Jibrin Male mutum ne wanda baya iya naɗa hannunsa ya fita daga cikin al'amuran al'umma, kullum a ciki yake. Yau tun da aka ɗauki takarar nan mai daraja ta 2023 aka miƙa wa Gawuna ita, muka kasa cin ko Nasarawa Local Gamma a lokacin da Barau ke da daraja da mutunci da kima da ƙarfi da soyayya a gun mutanen Kano, lokacin da zai iya kawo Kano kai tsaye a 2023, amma aka ce ya haƙura, aka rarrashe shi, aka ce a miƙa Gawuna takarar nan. Yau gashi an wa mutanen Kano asara, takara an kasa cin ƙaramar hukumar Nasarawa. Yau yara irin su Dan Bacira wannan suna fitowa suna gaya mutane masu daraja magana. Dan Bacira, ina so in gaya ma, sa'annunku a siyasa su ne waɗanda ba sa iya tsayarwa a ci zaɓe, waɗanda ba sa iya cin zaɓe da kansu ne sa'annunku, amma ba irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Duk lokacin da za ka yi magana, kar ka taɓa mutumin da yake shiga cikin al'amuran mutane, yake iya taimakon mutane, yake iya tsayarwa a ci zaɓe, shi kansa ya ci zaɓe. Mu ba daidai ku muke ba, ku je ku nemi mutanen da ba su komai a siyasa kuma ba su da wani farin jini a siyasa. Saboda haka ina so in gaya muku mutanen gidan Gawuna, 2027 haka za ku haƙura, wannan mota ta Sanata Barau Jibrin Maliya za a shigo da ita ne, mutanen Kano za a ɗiba a cika su tabbaro, shine direban ta zai ja mu tudun mun tsira, zai ja mu inda ya kamata, amma ba ku ba 'yan gangan.
Musubahu a tanda kenan na jam'iyyar APC. Wani batu da ake ganin ya ɗauki hankali shine batun rabon takin zamani a ƙananan hukumomi. Ko da dai gabanin jin yadda wata ta ƙara bullowa, bari mu leƙa siyasar kasuwa da SA kasuwar Singa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa na banki ɗan gaske, wato Muhammad Yusuf na Gafan, ke wani roƙo kan aikin titin da gwamnan Kano zai aiwatar a wannan kasuwa.
Godiya ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan irin wannan aikace-aikace da kake shimfiɗawa na alkhairi a faɗin jihar Kano. Kawai wayo mu 'yan kasuwar Singa nan ma muna godiya mu ma 100%. Sannan mai girma gwamna, wannan titina da kace za ka yi, mai girma gwamna, ga shawara domin wannan titi na Ado Bayero Road da ya haɗa Bello Road, mai girma gwamna, ga Sani Ungwagwama, ya kamata Bello Dan Dago, ya kamata ita ma ta cancanta a yi mata titi, mai girma gwamna, a haɗa da ita, domin wannan Neja Street ɗin nan, mai girma gwamna, titin gyara ake buƙata kawai. Amma wannan Bello Road, Ado Bayero Road zuwa Bello Dan Dago, mai girma gwamna, wannan titunan sun cancanta a yi. Mai girma gwamna, muna godiya 100%. Amma mai girma gwamna, na san mutum ne kai mai tausayi, mai tausayin 'yan kasuwa, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Mai girma gwamna, 'yan kasuwa sun ga sun zama 'yan Kwankwasiya 100%, suna kuma ba da gudunmawa akan harkar Kwankwasiya. Dan Allah dan Annabi, wannan titi da za a yi, maimakon hannu biyu da aka ce za a yi, mai girma gwamna, daman falle ɗaya ne, ya kamata a ƙyale shi a falle ɗayansa, mai girma gwamna.
Amma ba ci gaba ba ne ga misali.
Ai mun san ni yana kawowa, amma mu mai girma gwamna mun san mutum ne mai tausayi. In mun yi kira mun san cewar mai girma gwamna zai ji koken mu na 'yan kasuwar Singa. Wallahi mai girma gwamna, wannan titi sama da mutum 500,000 ne wallahi suke kan wannan titi. In an yi titin nan hannu biyu, wallahi wa'annan mutanen, mai girma gwamna, ba a san inda za su bi wallahi. Dan haka ina kira ga mai girma gwamna, dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi, ka duba koken mu na 'yan kasuwar Singa, titin nan ayi falle ɗaya, mai girma gwamna, a zo a zuba fitilu.
Da kalaman na Muhammad Yusuf na Gafan za mu je ga batun matakin Majalisar Dokokin Kano na dakatar da shugaban karamar hukumar Rano bisa zargin sada badagalar takin zamani. Wancan batu dai za a iya cewa ya sanya wasu ƙananan hukumomin fitowa tare da kira wajen bincika nasu shugabannin, tunda dai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje. Domin kuwa a wannan rana ma an jiyo shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Jamilu MP Kwankwason Farm Center, da ke kira ga Majalisar Dokokin Kano wajen bincika zargin da suke yi na badakalar takin zamanin a ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Mun ga abin da ya faru a ƙaramar hukumar Rano, shugaban ƙaramar hukumar ya yi almundahana akan taki da sauran wasu abubuwa a bisa zarge-zarge da ake masa, majalisa ta ɗau mataki a kansa. To muna kira ga majalisar dokoki, ga musamman shi shugaban majalisa Falgore, lallai lallai shugaban ƙaramar hukumar mu na Ungwaggo Tijjani Amiru, shi ma akwai irin wannan.
Matsala a karamar hukumar mu, domin mu yan option A ya banzaratar da mu, ya ajiye mu a gefe, ya ba yan NNPP taki, amma mu yan option A ya ban mu babu taki, ko da buhu ɗaya, ko da rabin buhu, kai ko da gwangwani gwangwani bai raba yan option A ba. Alhalin mai girma jagora shi ya ce mu zauna a option A mu yi aiki, kuma mun yi aiki mun gama yanzu. Amma shugaban karamar hukumar Ungogo so yake nuna mu yan option A ba yan Kwankwasiya bane yake nufi ko me da har za a raba yan NNPP taki da mai girma gwamna ya bayar mu a hana mu.
Ma ba ka jin watakila tun da kai ma ka ce ana rabawa, wala Allah raban ne bai zo kanku?
Ai mun bibi duk wanda ya kamata mu biya. Yanzu in ana cewa lokaci ya kure ma, lokacin rabon taki ya kure, domin damuna a kaso 3 yanzu an ci kaso 2, bai fi saura kaso 1. Kuma ba zan manta ba, ai ba a kansa aka fara shugaban karamar hukuma ba, domin an yi kantomomi a baya. Akwai Malam Sani, lokacin shine ciyaman na karamar hukumar Ungogo, ya ba mu taki a tare da NNPP, muka je muka ɗauko takin mu. Amma shi wannan Tijjani Amirin akwai tsare-tsarensa da gaba ɗaya ba na Kwankwasiya bane, wasu abubuwan na son zuciya ne. Zargin da muke yi, akwai wata makarkashiya a ƙasa a wannan tsarin a Ungogo fa, sai an kawo gyara.
Ma fa ana ganin shi ma fa ba kwankwashen nan ne na asali.
Shine na gaya ma, ba mun ce ba kwankwashe bane, amma layin da ya ɗauko wannan ba na Kwankwasiya bane, domin me jagora shi ya ce mu zauna a option A, muka zauna muka yi aikin da muka yi muka gama. Duk abin da za a bayar na rabo, na kayan azumi, na kayan sallah, na waye, duk tare ake bamu da NNPP da option A. Amma shi Tijjani Amir zuwansa shugaban karamar hukumar Ungogo ya bambanta tsakanin NNPP da option A. To muna kira ga majalisar dokoki, lalle lalle a kafa kwamiti akan shugaban karamar hukumar Ungogo, yadda aka dakatar da na Rano, shi ma a suspension ɗinsa domin a samu damar yin bincike.
Jamilu MP Kwankwason Farm Center daga ƙaramar hukumar Ungogo. Wani sabon batu dai da yanzu haka za a iya cewa hankalin gwamnatin ke kai shine batun bayar da tallafin naira 50,000 50,000 da gwamnatin ke yi duk wata a ƙananan hukumomin jihar Kano. Sai dai kuma cikin wasu jawabai an jiyo gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na miƙa tambaya ga waɗanda ya dace su rabauta da wancan tallafi.
Mun yi abubuwa da yawa domin mu taimake ku, musamman wannan tallafi da muke muku duk wata na 50,000 mata 100. Wannan asibiti da muka ɗaga shi yanzu ba a basu mata, ana baku. To za mu binciki shugabanninku mu tabbatar ana yi ko.
Yanzu haka dai abin jira a gani shine irin matakin da gwamnatin za ta ɗauka, tun da dai ta bayyana a zahiri ba kasafai saƙon ke isa inda aka tura shi ba.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka muke kammala shirin hangen dala na wannan lokaci, a madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.